Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, littafi na ɗaya, babi na takwas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata uwar harara Mom ta wurga mai kafin ta ce, "Lafiya ka kafe Mufida da ido? Fahad yana ta maka magana kai banza da shi har ya wuce." Ɓata rai yayi ya ce, "Mom, waye na kafe da ido? Ni kawai abubuwa nake lissafawa, ba wani kallon da nake yi. To me zan ma kalla a jikin baƙar mace kuma ƙwaila?" Ƙwafa Mummy tayi sannan ta kalli Samrat ta ce, "Kai dai ka sani. Ita kuma wannan menene ya same ta?" "Muna tsaye kawai na ga ta gurɗe ta faɗi tana ihu, so na yi tunanin ko ƙafarta ne ta ji ciwo, sai kuma na ji tana faɗa ce ma Fahad zuciyarta ce, sannan tana ganin jiri. Dubi yarinyar nan, babu irin tambayar da ba mu mata ba amma sai ta sa mana kuka, haka ke ma, amma wai Fahad yana tambayar ta ta bashi amsa. Sai ki ga menene ba a miki a gidan nan da har zuciyarki ta kamu da ciwo?" Cikin ɓacin rai ya ƙarasa maganar. Kallon shi Mom tayi sannan ta kalli Samrat ɗin da ta fara kuka amma still idanunta a rufe. "Rabu da ita kawai, kowa yayi nagari barin mai shi ne." Ƙwafa yayi sannan ya fita. Jikin Mufida a sanyaye tace, "Anty Samrat, sannu, Allah ya sa kaffara ce." Wani uban tsaki ta ja kafin ta miƙe ta shiga toilet. Da mamaki Mom ta bita da kallo, gaba ɗaya ta kasa gane kan Samrat a kwanakin nan. Kallon Mufida tace, "Kiyi haƙuri da halin Samrat da yayanku. Tunda na nesa ma ai ya zo kusa. Dukkaninku rana ɗaya zan aurar da ku na huta. Ke kuma kin gama daidaitawa da Fahad ɗin?" Kanta a ƙasa tace, "Eh to, Allah ya miki albarka. Ɗazun mun yi waya da momin shi, ta ce ƙarshen satin nan iyayen mahaifinsa za su zo kawo kuɗin komai da komai. Inda matsala kiyi magana." Still kanta a ƙasa tace, "Mommy, ni dai ba ta wajena babu matsala, duk yanda kuka yi yanke yayi daidai." "Shikenan, Allah ya miki albarka, kin ji?" "Amin Mommy, bara na je na yi sallah, na ji ana kiraye-kirayen sallah. To ni ma tashi zan yi." Cike da farin ciki ta shiga ɗakin ta, ƙasan zuciyarta kuma tana wani irin ƙunci ne yake taso mata. Ta rasa dalili, addu'a kawai take. Ta shiga toilet ta ɗaura waiwaye. Alhaji Umaru Feti haifaffen garin Katsina ne, kuma asalin su Fulani ne gaba da baya. Su biyu ne ɗakin su, Umar da Abubakar. Abubakar ne babba, sai Umar da ke bi masa. Sun taso marayu, babu uwa babu uba, domin suna yara iyayensu suka rasu, dangin uban suka handame gadon da mahaifinsu ya bar musu. Mahaifinsu maharbi ne, shi yasa ake kiransa da Fete, amma asalin sunansa Abdulaziz ne, sai Feten ya bi shi asalin sunan ya ɓace. In ba ka san shi ba sosai ba za ka san asalin sunan shi. Sun yi karatu tun daga matakin firamare har izuwa secondary school a makarantar gwamnati. Kasantuwar Abubakar yana da ƙoƙari sosai, ya ci mock da aka yi, sai aka biya mishi WAEC da NECO, kuma cikin sa'a ya ci. Ai kuwa wani ɗan majalisa da ya ɗauki nauyin karatun su, kasancewar unguwarsu ɗaya suke, kuma suna bashi tausayi shi da ɗan uwanshi uwa ɗaya uba ɗaya. Abubakar yana mai aiki a gidan shi sosai domin su ba su dogara da kowa ba. A haka Abubakar ya samu mataki, ya samu ya tafi BUK Kano, inda zai karanci business, ya kuma fara karatun shi cikin sa'a. Yakan zo ya ga Umar da ke SS1. Duk wasu 'yan buƙatun yau da kullum ɗan majalisar nan Alhaji Kabir ya ɗauke mai, don haka sosai yake kula da ƙanin nashi. A haka har ya kammala karatunsa. Alhaji Kabir ya sama mai aiki a kamfanin shi mai zaman kanshi. Kafin ka ce me, tuni arziki ya buɗe ta ko'ina. Nauyin karatun Umar da ya ɗauka, inda Umar ya karanci pilot, sai gashi 'yan uwan babansu sun fara janyo su a jiki, kowa yana so ya auri 'yarsa, amma ya ƙi ya nuna, kawai a yi zumunci. Kwatsam Alhaji Kabir ya buɗe kamfani a Abuja, don haka ya maida Abubakar can, ya kuma bashi manaja. Bayan wani lokaci arziki shi sai ya bunƙasa, ya kuma komai yana tafiya normal tsakanin shi da uban gidan shi Alhaji Kabir. Kwatsam ya ɗauki 'yarsa Mubarakatu ya haɗa da Abubakar ya samu ya musu aure. Duk da cewa Abubakar ba son Mubarakatu yake ba, amma saboda halaccin mahaifinta ya zauna da ita cikin lumana. Haka Umar ya kammala karatun shi, shima ya samu aiki a Air Africa Airline. Sosai shima ake damawa, inda ba jimawa ya Ya haɗu da Mom, wato Khadija, suka yi auren su na soyayya. Dukkaninsu a Abuja suka ajiye matansu, sai dai in sun samu hutu sukan je Katsina su ga ƴan uwa. A haka har Mom ta samu ciki. Zo ka ga murna a wajen su duka kamar su janyo ranar haihuwar. Mabaruka kuwa sosai ta nuna baƙin cikinta akan cikin inda hankalinta ya tashi tace Abubakar lallai su je su ga doctor a duba a ga waye bai da haihuwa da ita, dan ita haihuwa take so. Bayan sun je an duba su ne dukkaninsu result ɗinsu ya fito. Nan fa asirin Mabaruka ya tonu, domin doctor ya tabbatar da cewa ta zubar da ƙwayoyin haihuwarta a rariya, don haka ita da haihuwa har abada. Sosai hankalinta ya tashi jin asirinta na ɓoye ya bayyana. Haka suka dawo, Abubakar bai ce mata mm bai ce mata mm ba, illa kawai ya samu ɗan uwanshi ya gaya mai halin da ake ciki, inda shi kuma ya bashi shawara akan ya ƙara aure, ya ce zai yi tunani. Abubakar ya jima yana nazarin ganin kamar in yayi ma Mabaruka kishiya tamkar ya ma ubanta butulci ne. Hakan yayi ta saƙe-saƙe tsakanin tsayin lokaci ya ci gaba da neman zaɓin Allah. Shekarar da aka haifi Abdulaziz da ya ci sunan mahaifinsu, suna kiran shi da Munif, ne suka je aikin hajji gaba ɗayan su, wanda Umair ne ya biya musu. To bayan sun dawo ne fa Alhaji Abubakar ya fara neman auren, inda ya haɗu da Zulaika a Gwarinpa suka daidaita. Iyayensu ba wasu masu ƙarfi ba ne, amma sun yi bincike sosai akan shi kafin aka yi auren. Cike da son barka. Mabaruka kuwa shiru tayi kamar bata damu da auren ba. Ko da aka kawo aure haka ta bar su suna fatan faran-faran, babu wanda bai yaba da halinta ba. Amma me, tunda aka yi auren Abubakar bai taɓa kwana ɗaki ɗaya da amarya ba. A taƙaice ma bai zuwa inda take, amma kullum suna tare da Mabaruka. Tun Zulaika na murna irin gudun na amare ke yi har abu ya zo ya fara damunta, amma bata taɓa gaya wa kowa ba. Har ta shekara a gidan. Wata rana sai ga Mom Khadija ta zo gidan dake tasu tafi zuwa ɗaya da Zulaika, yasa ko ta zo ɗakinta take sauka. Wani lokaci ma Mabarukatu takan bar musu gidan gaba ɗaya, sai dare takan dawo. To yau ma haka ta kasance, tana ganin Mom ta zo ta bar gidan. Suna ta hira, Munif da ke da shekara 5 yana zaune yana buga game kuma suna hira. Suna nan fa take tsokanar Zulaihat, "Amarya, anya ba ciki gare ki ba irin wannan fresh haka?" Ya kawai ta mata tace, "Anty, banda komai ni kam." Ɗan shiru Mom tayi don ta fahimci basa zaman daɗi da bin sai da kishiyar. A hankali ta kalle tace, "Ko dai planning Mabaruka take yi?" Cikin jin kunya tace, "A'a, ni fa ba ma tare muke kwana da shi ba." Cikin mamaki tace, "Kamar ya?" Shiru ta mata dan bata ma san ya zata ce mata ba. Take Khadija ta fahimci irin shirin Mabaruka ne na farga tsakanin Abubakar da Zulaiha. Bata sake cewa komai ba har ta bar gidan. Haka suka ci gaba da zama tsawon shekara. Abubakar bai zuwa inda Zulaihat take, to ita ko ita ta zo sai ya bar wajen. A taƙaice dai baya son ganin ta, komai take so sai ta gaya ma Mabaruka ita zata mata. To yau da gobe ba wasa ba wasa ba, sosai Zulaika ta shiga damuwa, amma ta rasa wa zata gaya ma damuwarta ta ji daɗi. A wannan yanayin mahaifiyarta takwararta rashin lafiya ta mutu, wanda tsakaninta da mahaifinta babu nisa, shima yayi mutuwar farat ɗaya, mota ta kaɗe shi, ko shurawa bai yi ba. Ta shiga tashin hankali mara misaltuwa, ga dangin iyaye babu wanda ya damu da ita sosai. Take ta kanta ganin bata da gata, amma Mabaruka tayi ta kwantar mata da hankali a haka har dangana ita a ganinta Mabaruka ba zata taɓa cutar da ita ba. Khadija kuwa roƙon Allah da saukar Alƙur'ani ta sa aka yi akan lamarin, domin ta san an yi istihara har kuma an tabbatar da matsala.
Wasu ruwan rubutu na karya sihiri aka bata, aka ce ta kawo ma Zulaiha ta dinga sha tana wanka da shi har sati ɗaya. Ko da ta kawo mata ta bata, ta kuma mata gargaɗi mai ƙarfi akan kar ta kuskura ta gaya ma Mabaruka, kawai tayi amfani da shi. To ta fara amfani da shi a ranar da ta gama fa sai ga Alhaji Abubakar ya shigo ɗakin a cikin dare. Tana bacci ta ji yana shafa mata jikinta. A ɗan firgice ta farka sanin ba mai shiga mata ɗaki. A hankali cikin raɗa ya ce, "Shine, I'm sorry na tada ki a bacci ko? Haƙƙina na zo amsa please." Sosai abin ya mata wani ɓamɓaran ƙwai. Ta so ta mai gardama, ai ko ya matse ta yayi da ƙarfi domin a matse yake. Mabaruka duk sanda ya je ta dinga mai yanga kenan, wataran ma tana hana shi sai ya bata kuɗi masu yawa. To yau kusan wata ɗaya kenan ta hana shi yayi, shi kuma ya ji kamar zai mutu, kawai ya ji bara ya zo wajen Zulaikha. Ai kuwa sun sha dambe kafin ya samu ya ci ƙarfinta. Tana ihu tana komai ya raba ta da budurcin. Ba ƙaramin wahala ya bata ba, yanda yake bi da ita tamkar ya samu babbar mace. Ihunta ne ya farkar da Mabaruka, ai ko a birkice ta fito daga side ɗinta tana nufo inda take jin ihun da ta tabbatar da Zulaikat ne. Magana ta dinga ji ƙasa-ƙasa a cikin ɗakin da kuma kukan Zulaika. Ai kuwa cikin tashin hankali ta bankaɗe ɗakin ta shiga. Duk da duhun da ɗakin yake, hakan bai hana ta idanunta mummunan gani ba. Zulaihat a ƙirjin mijinta tana shashshaƙa ba wani tana zuba shagwaɓa. Wai wani uban ashar ta zunduma yasa dukkaninsu suka juyo a firgice. Ranshi a ɓace da yanda Mabaruka ta kalli tsiraicin su ya daka mata tsawa yace, "Baki da hankali ne zaki shigo wa mutane ɗaki gaba gaɗi? Get out." Ita ko dama Zulaika tunda ta ganta ta ɓoye jikinta a jikin shi sai ƙurma yake kuma ya tsawar da yasa ta sake shigewa kamar zata ɓalle mar fatar jikin shi. Gaba ɗaya idanun Mabaruka ya rufe, gani take Alhaji Abubakar ya ci amanarta tunda ya haɗa makwancin shi da wata. Cikin wani irin azabtaccen kishi ta yo kansu. Tace, "Asirinka ya tonu, maci amana, annamimi, munafiki, ashe amana ta kake ci? Wallahi ko yau ko ni ko kai a gidan nan, bazan yadda ba kawai sai ka." Sai gani tayo kansu, cikin azama ya tare ta ya bankaɗe ta, tayi taga-taga ta faɗi ƙasa warwas. Ta sake tasowa tayi, ai ko ya miƙe ya cire Zulaihat a jikin shi. Ya ja blanket ya rufe, sannan ya ɗauki boxer ɗin shi ya sa, ya kama Mabaruka ya falla mata lafiyayyun maruka har guda biyu da suka saka ta dawo cikin hayyacinta, sannan ya bar ɗakin da ita. Da tsiya da faɗa ya wurga ta waje, ya kullo ƙofar ya bar ta a nan. Tana ta bugawa tana zagin shi da maci amana, shi ko yayi banza da ita yana ta lallashin matar shi. Da kanshi ya ma Zulaihat wanka bayan ya gasa ta, sai shi mata albarka yake yi. Ita ko gaba ɗaya jikinta yayi mugun sanyi ganin yadda Mabaruka ta musu. Ko da safiya tayi bayan Alhaji Abubakar ya tafi aiki, Ta lallaɓa domin ta ba Mabaruka haƙuri, amma sai ta tadda ɗakin a kulle bata nan. Haka ta wuni daga ita sai masu aiki su kaɗai a gidan. Ko da ya dawo da ya ga mai bata nan bai wani damu ba, dama ya gaji da halinta yake. Haka ya dinga kula da Zulaihat har ta warke. Mabaruka bata dawo ba, don haka suka dasa sabuwar soyayyar abinsu gwanin ban sha'awa. Ko ta mai maganar Mabaruka yakan nuna baya so, wani lokaci har fushi yake yi. Sai da Mabaruka tayi wata ɗaya bata gidan kwatsam tana zaune sai gata ta dawo tana janye da akwatinta. Da murna ta tashi ta tare ta. Ita ma haka kamar wani abu bai faru ba, amma a ran Mabaruka cewa take, "Zamanki a gidan nan ya kusa ƙarewa yarinya." Har dare suna tare suna hira. Ko da Alhaji ya dawo ya gansu sai bai ce komai ba, kuma bai wani nuna farin cikin shi ba akan dawowar Mabarukan ba.
A wannan lokacin ne aka raba girki kwana bibbiyu sosai zama ya miƙe, amma me tunda Mabaruka ta dawo zama ya fara lalacewa tsakaninta da Alhaji. A haka suka koma kamar da baya. Baya son ganinta kwata-kwata. Tayi kuka, tayi kuka kamar me, amma bata da wanda zata faɗawa damuwarta. Dan ƴan uwan mamanta da babanta dama ba su damu da ita ba.